أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 25 ga watan Zulqa'da, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna bisa kan Suratu Yasin, sura ta 36 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, mai ɗauke da ayoyi 83. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 46. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 47, faɗar Allah Maɗaukaki: wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه، أنطعم من لو يشاء الله أطعمه، إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Allah Maɗaukaki ya ce: wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah, kuma idan aka ce musu ku ciyar daga cikin abin da Allah ya azurta ku, qala allazina kafaru lil ladzina amanu, sai waɗanda suka kafirce su ce ma wanda suka yi imani: anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, shin za mu ciyar da wanda inda Allah ya ga dama da sai ya ciyar da shi? In antum illa fi dalalin mubin, ku ba komai ba ne face kuna cikin bata mabayyani. Wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin, kuma suna cewa yaushe ne wannan alƙawali in kun kasance masu gaskiya. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhsimun, ba komai suke jira ba sai tsawa ƙwara ɗaya wadda za ta zo ta kama su alhali suna ta gardandami. Fala yastati'una tawsiyatan, ba za su iya yin wasici ba, wala ila ahlihim yarji'un, kun ba za su iya komawa zuwa ga iyalinsu ba. Allah ta'ala yake ba da labarin kafirai mushrikai: wa idza qila lakum anfiqu mimma razaqakumullah, idan aka ce masu ku ciyar daga cikin abin da Allah ya azurta ku. Wasu malamai sun ce aya tana zance ne kan Yahudawa, wasu sun ce tana zance kan mushrikan Makka, wasu sun ce wasu zindiƙai ne, kamar yadda aka rawaito daga Ibn Abbas da Allah tabbata a gare shi, ya ce nazalat fi zanadiqa kanu bi Makka, ayan nan ta sabka ne akan wasu zindiƙai da suke Makka, kenan waɗanda su suke inkarin shari'ar Allah. To lokacin da aka ce masu a ciyar da miskinai, sai su ce a bai kamata ba mu ciyar da wanda Allah ya talautar, inda Allah ta'ala ya ga dama ai sai ya ciyar da su, kenan tunda ya talautar da su kenan babu buƙatar mu mu ciyar da su. Wai izgili suke yi wa masu imani, saboda su musulmi suna cewa wato sun yarda da Allah ta'ala shi yake azurtawa, shi yake wato yin komi. Wasu malamai sun ce saboda sun ji musulmai duk abin da za su yi suna cewa wato in Allah ya yarda, in Allah ya so kaza zai faru, in Allah ya ga dama kaza zai faru. To sai mushrikai suka maido masa martani a bisa hanya ta izgili, suna cewa lokacin da Wato talakawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nemi su ciyar da su. Sai suka ce a'a, mu ba mu ciyar da wanda inda Allah ya ga dama da sai ya ciyar da shi. Kenan bai kamata ba. An rawaito cewa Abubakar Siddiq, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, mutum ne wanda yake kula da miskinai, yake ciyar da su. To sai ya haɗu da Abu Jahal. Sai Abu Jahal ya ce mashi, yanzu waɗannan miskinan da kake cidawa, kana nihin inda Allah ya ga dama da sai ya ci da su? Sai Abubakar ya ce eh, inda Allah ya ga dama da sai ya ciyar da su. Sai ce to ya aka yi Allah ta'ala bai ciyar da su ba, ya barka kai kana ciyar da su? Sai Abubakar Siddiq, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce mashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittun shi, akwai talakawa, akwai masu arziki. Wanda ya ɗora masu talauci ya masu umarni da su yi haƙuri, wanda kuma ya azurta su ya masu umarni da su ɗora badawa. Ya ce dukkaninsu kuma jarabawa ce Allah ta'ala yake yi musu. Don haka su da Allah ta'ala ya halicce su talakawa, ya masu umarni da su yi haƙuri da halin da suke ciki, kar talauci da zahin rashi ya sa su saki hanya su yi abin da Allah ya haramta musu. Su kuma wanda Allah ta'ala ya azurta su ma jarabawa ce gare su, domin Allah ya masu umarni da su ɗora badawa, su ɗora ciyarwa, su ɗora yin ayyukan alkhairi ta inda ake nema a yi, kar su gaji su yi ta yi. To kaga kenan kowane ɓangare akwai jarabawa ko? Don haka Abubakar Siddiq ya faɗa mai haka, sai ya ce ka lalle kai Abubakar kana cikin ɓata, ba ƙaramin ɓata ce ba ne. Ka ɗora cewa Allah yana iya ciyar da wannan mutanen amma ya ƙi ciyar da su, ya barka yanzu kai kake ciyar da su. Ya ce wannan ba ƙaramin ɓata ba ne. To su malamai suka ce kan haka ne aka sabkar da wannan aya. Kenan ayar da ita haɗe bayani akan dukkanin wato mutanen da suke izgili game da Allah, suna ganin cewa bai kamata ba su su ciyar da talakawa tunda Allah ya ɗora musu talaucin. Ai shi da ya ɗora musu shi ya kamata ya ciyar da su. To shine Allah ta'ala yake cewa wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Idan aka ce musu ku ciyar daga cikin abin da Allah ya azurta ku. Har ma su malamai suka ce dalilin da yasa suka yi izgilin shine saboda an ce musu abin da Allah ya azurta ku, su kuma kafirai suna ganin ba shi ya azurta su ba. Dubara su ce, wayansu ne, iliminsu ne, ƙwarewansu ne, gogewansu ne, sanin shige da fice ne da kuma gogewa wajen iya kasuwanci da harakoki. Shi ne yasa suka samu. Da yawa daga cikin wanda ya samu arziki sai ta nuna kamar shi wata irin ƙwaƙwalwa ce gare shi. Shi wato mutum ne ai shi na daban ne, ya san yadda harakoki suke, shi yasa ya samu. To kaga irin wannan tunanin arna ne, tunanin kafirai. Ba daidai ba ne musulmi ya ɗora ji a cikin lissafin shi cewa wai ƙwarewan shi ta sa ya samu. Kai yanzu hakka ma iya buɗe baki ka ce ƙwarewanka, mutum dubu nawa kasancewa sun hika ƙwarewa, amma kuma sai Allah bai ba su abin da ya baka ba. Dubbai wannan kaɗai ya isa ya zame ma wa'azi da aya, ba sai an karanto ma hadisi ba ko an jama aya. Kadiba gaba, kadiba baya, kadiba gabas, kadiba yamma. Duk inda ka duba za ka tarda akwai waɗanda sun hika ƙwarewa. In har in kai ɗan kasuwa ne, to sai ka kalli suwana da suwana sun hini gogewa. Kai suwana da suwana ma tun ka a haihe ne suke harakar kasuwanci. Inda dai sanin kasuwanci ne da ƙwarewa da sanin hanyoyin shi da ya kamata a ce sun yi arziki, amma ba su yi ba. Kai da ka taso sai karan jiya ka yi, kuma har yanzu kana tunanin ka hisu iyawa ne. A lalle akwai duhun kai. In dai har yanzu kana nan kana lissafin cewa hin su iyawa ne kai shi yasa ka yi arziki, to har yanzu kanka yana cikin duhu. Dole ka yarda arziki na Allah. Idan sana'a kake yi, ko ma wace irin sana'a ce, ko aikin hannu, ko ma wani irin aiki ne kake, Allah ya azurta ka ta hanyar shi, to ka tabbatar ka ƙara imani, ka ƙara zama bawan Allah na gari. Ka kalli cewa akwai waɗanda tun ka a haihe ka su suka fara irin wannan sana'a, amma suna nan suna ta zuwa sai dai a samu abin da za a ci tuwo kawai. Kai kuma Allah ya sa ka taki, kuma sai ka ɗora ganin cewa ƙwarewanka ne. To kaga Ƙaruna ma, kamar yadda muka karanta a cikin Suratul Ankabut, Ƙaruna ma haka ya ce ko cewa ai shi wannan dukiye ba wai Allah ne ya bashi ba, ai dole ne shi sai ya arziki, dole ne shi sai ya arziki saboda ƙwararre ne shi, Yana da ilimi, ya san yadda za a yi. Haka na ga wani tsoho yana cewa wato ya san yadda ya yi arzikin shi. Ya ce shi ya san yadda ya yi arziki, bari ya ba da labarin yadda ya yi arziki, kuma ku je ku yi. To Allah kiyaye. Don haka Allah ta'ala ya ce idan aka ce masu ku ciyar daga cikin abin da Allah ya azurta ku, qala allazina kafaru lil ladzina amanu, wanda suka kafirce sai su ce ma masu imani, a nut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, shin za mu ciyar da wanda inda Allah ya ga dama da sai ya ciyar da shi? Bai kamata ba Allah ya ƙyale shi mu kuma mu ciyar da shi. In antum illa fi dalalin mubin. Wato ku dai kinnan kawai kuna cikin bata mabayyani. To in antum illa fi dalalin mubin, wasu malamai sun ce wannan maganar su kafiranci cikon maganar su ce, suka ce ma kenan waɗanda suke neman su ciyar, suka ce kuna cikin bata mabayyani. Ko kun yi imani da cewa Allah shine yake ba wanda ya ga dama, sannan kuma ku dawo ku kalle mu ku ce mu ciyar da talakawa, lalle kuna cikin bata mabayyani. Ya ai bai kamata ba ku ce mu ciyar da su, sai mu ciyar da wanda inda Allah ya ga dama zai ciyar da shi, kenan bai ga dama ba yayi watsi da shi kuma mu mu kula da shi. Kuna cikin bata mabayyani. Wasu malamai sai suka ce wannan kuma wato cikon maganan masu imani ne. Su kafirai su ne suka ce ba za mu ciyar da mutanen da inda Allah ya ga dama ba da ya ciyar da su. Sai su kuma musulmai suka ce musu in antum illa fi dalalin mubin, ka ku ɗin nan dai wallahi kuna cikin bata mabayyani. Wasu malamai suka ce wannan in antum illa fi dalalin mubin, wannan fadar Allah ne subhanahu wata'ala, ba kafirai ba ne suka faɗi kuma ba masu imani ba ne. Wato Allah ta'ala ya ba da labarin shaƙiyancin kafirai da izgilinsu da giribtunsu, cewa in an ce masu ku ciyar daga cikin abin da Allah ya arzuta ko, ga maganar da suke maidowa. Sai Allah ya ce in antum illa fi dalalin mubin, ku dai kawai kuna cikin bata ne mabayyani. Allah ta'ala ya ce wa yaquluna mata hadhal wa'du in kuntum sadiqin. Wa yaquluna, kuma suna cewa kenan su kafirai, mata hadhal wa'du bil ba'th, yaushe ne wannan alƙawalin da ake yi na tashi bayan mutuwa? In kuntum sadiqina fi ma taz'umun, in kun kasance masu gaskiya a cikin abin da kuke rayawa na cewa za a tado mu bayan mutuwa, yaushe ne za haka zai faru? Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, sai Allah ta'ala ya ce ba komai suke jira ba sai tsawa guda ɗaya. Ma'ana waɗannan kafiran da suka ƙi yarda, suka ƙi imani, suka ƙi gazgatawa, ba komai suke jira ba wata tsawa ce guda ɗaya tal, shine busa wadda Israfil zai yi a cikin ƙaho, busa ta farko. Allah ta'ala ya ce ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum, tsawa guda ɗaya wadda za ta zo ta kama su, wa hum yakhisimun, kuma su suna cikin gardandami akan al'amuran su na rayuwa, suna kice rikice-rikice, suna cikin hayaniya ta lamurmuran su na duniya. Ana cikin cin kasuwa, wani ya ɗauko kuɗi ya miƙa, wanda ya miƙa ma ya zuro hannu bai karɓa ba, a busa ƙaho shi nan a tashi daga nan wurin. Kamar yadda wato hadisai suka zo suka yi nuni cewa alƙiyaman nan za a busa ƙahonta lokacin da mutane suke cikin shagulgullan su na yau da gobe. Duk abin da ka san mutane suna yi ba wai hausa ba za su suna cikin yi ne. Wani yana auna hatsi, wani yana auna masara, wani yana sai da kaza, kowa yana harakokin shi na yau da gobe wanda ya saba. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce mutum na farko da zai fara jin wannan busa wani mutum ne wanda yake gyara maraƙumin shi wurin shan ruwan shi, yana gyara wurin ya lutu haudau, yana gyara wurin shan ruwan raƙumin shi. A shi ne fitoman farko wanda zai fara jin wannan busa sai ya faɗi ya mutu. Yasa Allah ta'ala ya ce ba komai suke jira ba sai wannan busa guda ɗaya. Qalu ya wailana fala yastati'una kun fala yastati'una tawsiyatan. Allah ta'ala ya ce idan aka yi wannan busa ba za su iya yin wasiya ba. Babu wanda zai iya yin wasiya ya ce a zartar da kaza ko akwai kaza a kaina ko a yi kaza a cikin dukiyata, babu wannan damai. Ma'ana in aka yi busai shikenan ta ƙare kawai. Ba za su iya yin wasiya ba kan wani al'amari da ya shahe su ko ya shahi wasu, Cikin dukiyansu ko a cikin dukiyar wasu, wala ila ahlihim yarji'un, kuma ba za su koma ba zuwa ga iyalinsu. Kenan suna nan cikin wato hayaniya, suna cikin rudani, suna cikin gafala, sun rabkana, suna ta harkokinsu na duniya. Wani ma watakila yana can wajen zina, wani yana can wajen sabon Allah. Domin masu sabon Allah suna cikin harkokinsu, ba za su dina ba, za a busa ƙahon alkiyama. Don haka Allah ta'ala ya ce ba za su iya zartar da wata wasiya ba, kuma babu damar mutum ya koma gida wajen iyalin shi. Ce to da yake ni kasuwa ne na hoto, an busa ƙaho, bari in yi maza in koma gida. Allah ta'ala ya ce wala ila ahlihim yarji'un, ba za su koma ba zuwa ga iyalinsu. Duk inda kake to daga nan ta ƙare ma, kawai daga nan zaka faɗi ka mutu. Na'am.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Allah ta'ala ya ce wa nufikha fi sur, kuma ayi busa a cikin ƙaho, fa idahum min al ajdath ila rabbihim yansilun, sai ga su daga cikin kabarburra suna kwarara zuwa ga ubangijinsu. Qalu ya wailana, za su ce ya kai can mu, man ba'athana min marqadina, wane ne ya tado mu daga kwanan mu? Hadha ma wa'ada ar-rahman, wannan shine abin da mai rahama yayi alƙawari, wa sadaqal mursaluna, kuma manzanni sun yi gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa nufikha fi sur, kuma ayi busa a cikin ƙaho. As-sur shine alqarn, ƙaho wanda Israfili zai yi busa a cikin shi. To wannan busai ita ce busa ta biyu, waccan wadda aka ambata ita ce busa ta farko. Ita busa ta farko idan aka yi ta duk wani mai rai sai ya mutu. Ita kuma busa ta biyu idan aka yi ta duk wani matacce sai ya tashi. Don haka Allah ta'ala ya ce idan aka yi wannan busai, kuma tsakanin busar guda biyu akwai wato shekara 40, kamar yadda dalilai suka tabbatar. Kenan tsakanin busa ta farko da busa ta biyu shekara 40 kenan. In aka yi busa na farko duk wani mai rai ya mutu, gaba ɗaya zama babu wata halitta mai rai da ta rage. Wa ya baqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A lokacin za a tsaya shekara 40 a haka. A cikin wannan shekara 40 za a shata ta ruwa, za a yi ruwa, mamakon ruwa, wanda wannan ruwan da shi ne wato gangar jiki za ta ciro ta fito. Da haka duk inda wata halitta ta shige cikin ƙasa, ta narke ta naguje ta yi dubban shekaru ko miliyoyin shekaru, to wato wannan ruwan da za a taka ta tsawon shekara 40 zai zama sanadiyyar cirowanta. Kamar yadda Allah yake yin ruwa in an rihe wato hatsi ko masara ko aya ko gujiya, dalilin wannan ruwan zai zama na ta kumbura, ta kumbura, ta huto. To haka nan ne Allah ta'ala zai yi wannan ruwan. Su wannan ruwan ba na huddo ciyayi ba ne, ruwa ne na huddo halittun Allah daga cikin ƙasa. Don haka Allah ta'ala ya ce wa nufikha fi sur, kuma a yi busa a cikin ƙaho, fa idahum minal ajdas, sai ga mutanen da suka mutu minal ajdas, daga cikin kaburburran su, ila rabbihim yansilun, ana sai ga su suna hutawa daga cikin kaburburra suna kwarara zuwa ga ubangijinsu. Na'am. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. To wannan magana ta kafirai ce. Da haka kafirai masu cewa yaushe ne kiyaman nan inda gaskiya ne, suna masu ƙaryatawa wanda suke ganin ƙarya ne ba a tashi bayan mutuwa. To da sun tashi abin da za su ce ya wailana, ya kai can mu, mun ga mugun abu. Man ba asana min marqadina, wane ne ya tado mu daga wannan kwanan namu mai daɗi? Sai a ce masu hadha ma wa'adar Rahman, wannan shine abin da mai rahama yayi alƙawari. Wa sadaqal mursaluna, kuma manzannin Allah sun yi gaskiya wanda suka zo suka tabbatar da cewa komin ta jima za a tashi bayan mutuwa. Kuka ce a ta je ta dawo ci. To sun yi gaskiya. To ya aka yi waɗannan kafiran da suka taso suka kira kwanciyarsu a kabari da matsayin kwana? Kwana ne suke a kabari? Dalilai sun nuna azaba suke shako? To amma bayan tasawa sai suka ce wa ya tado mu daga kwananmu? To nan malaman tafsiri sun faɗi maganganu. Daga cikin malaman tafsiri akwai wanda suka ce ai Kafirai gaba ɗaya wanda ake ma'azaba a cikin kabarbaransu, in aka yi busa ta farko to za a tsaida yi masa azaba. Tsakanin busa ta farko zuwa busa ta biyu babu azaba cikin kabari. Suka ce lokacin za a bar su su yi wani kwana-kwana haka, kamar suna kwana shekara 40. To lokacin in shekara 40 ta cika aka sake yin busa ta biyu, da sun taso lokacin nan ne za su ce man ba'athana min marqadina, wa ta mu daga wannan kwanan namu. Wasu malaman tafsiri suka ce man ba'athana min marqadina, wasu malamai suka ce man ba'athana min marqadina, wannan kwanan da suka ce kamar bala'in da suka gano suke tunkara na alkiyama, girman shi ya lillimka girman azabar da suke cikin ta a kabari. To shi yasa sai suka mai da wannan azabar kamar kwana ma ne suke. Suka ce da haka shine ma'anan, ma'ana suna cikin azaba a kabarburansu, amma saboda kamar yadda Bahaushe ke cewa ƙurai yaƙi ta ɓadda ta farauta ko, to kaga ƙurai yaƙi tana ɓadda ta farauta. Shasa wato in sun ga bala'in da suke tunkara na alkiyama sai su mai da wannan halin wanda suka kasance na azaba kabari a matsayin kamar kwana. Za su ce kai canmu, wa ya tado mu daga wannan kwanan namu? Allah ta'ala ya ce haza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Shi ma wannan haza ma wa'adar Rahman wato kamar wancan ne, in antum illa fi dalalin mubin. Malaman tafsiri sun faɗi maganganu akan cewa wane ne yake faɗin wannan magana. Wasu suka ce mala'ikun Allah ne za su ce masu haza ma wa'adar Rahman, wannan shine abin da mai rahama yayi alƙawalin shi, wa sadaqal mursalun, kuma manzanni sun yi gaskiya. Wasu malamai sun ce wato masu imani ne za su ba su amsa in suka ji su suna kuwace kuwace, suna wayo su wayo kansu, wata su da kwanansu mai daɗi, sai su ce masu ai wannan alƙawalin da Allah yake nan na cewa za a tashi bayan mutuwa, kuma manzanni sun yi gaskiya wanda suka zo suka isar da maganar Allah, wato suka isar da maganar Allah, suka isar da saƙon Allah. Wasu malamai suka ce su da kansu ne za su ba kansu amsa. Idan wasu daga cikin kafirai suka ce wa ta mu daga cikin wannan kwanan namu, sai wasu daga cikinsu su ce a a wanga zancen nan ne da ake faɗi. Haza ma wa'adar Rahman, wannan abin da mai rahama ne ya alƙawali cewa zai tado mu bayan mutuwa, ya cika alƙawalin shi, wa sadaqal mursaluna, kuma manzanni sun faɗi gaskiya. Na'am.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Allah ta'ala ya ce in kanat illa sayhatan wahidatan, bata kasance ba face sai tsawa guda ɗaya ba, fa idahum jami'un ladaina muhdarun, sai ga su baki ɗaya wato an halarto da su a wajenmu. Fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a, a yau ba za a zalunci wata rai ba da komai, wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a saka muku ba sai dai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah ta'ala ya ce wato ba komi ba ne kawai tsawa ce kwara ɗaya. Duk yanda kafirai suke ta taurin kai, suke ta jayayya, suke ta yi ma manzanni baƙaƙen maganganu da masu imani, suna masa izgili, suna maida masu martani, in kun isa a busa ƙaho, in dai da gaske ne duci ya faɗo, in dai da gaske ne kaza ya faru. Allah ya ce duka ba komi ba ne sha'anin alkiyama, tsawa ce ƙwara ɗaya tal. Da an yi wannan tsawon Allah ya ce gaba ɗayansu sai ga su an halarto da su a wajenmu. Fa idahum jami'un ladaina muhdarun, sai ga su baki ɗayansu an halarto da su a gaba gare mu. Allah ta'ala kuma wato alƙali ne wanda yake mahi adalci. Duk irin sabbatunsu da magana sai Allah ta'ala ya ce fal yawma, to a yau, la tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai ba da komi, wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, kuma ba za a saka muku ba sai dai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Dan haka la zulma yau, babu zalunci a yau, zalunci ya ƙare. Shari'a ce ta adalci, wanda zai je wuta sai an yi mai shari'a ya tabbatar da shi ɗan wuta ne 100%, an kafa mai shaidu Wanda babu musu cikinsu, ya tabbatar ya yarda, to lokacin sai a tulla shi wuta. Don haka wato kotun Allah kotu ce ta adalci. Ka gana wurin diyan da wato kotu take takama da iya shari'a da waye, to wani kawai danne shi ne ake a kai shi a rihi, ba dan ya gamsu ba ko? Ai kotu tana ƙoƙarin ta gamsar da mai laihi a wajen shari'ar da suke yi. Ana son duk tsare-tsaren su so suke wato kwaikwayon Allah ne ake so ake. In an zo da mai laihi, ba za a zartar mai da hukunci ba sai ya yarda da kanshi ya yi laihin ko? To amma ina, wani mai laihin ba yarda, ba yarda. Wani ma kuma yanzu wasu kotunan kuma sai ka gani, musamman ma in abin ya zama na tsakanin babba da ƙarami ne ko, sai ga ina ƙaramin ba ma da bakin ɗin, kawai danne ka ne za a yi, a danne ka, a kama, a ɗaure, kana kallon an zalunce ka. Wani lokaci ma a zo a mutum shari'a, sai ya kalli wanda ya shari'a ya ce masa Allah ya isa, a ce a ta arihe mana shi. Haka kenan bai gamsu ba, saboda tsananin yana kallon zaluntar shi aka yi. Kai da kake shari'a ma Allah isa yake ma, amma za a je da shi a rihi. Ana ka gamsu da laihinka, yana ina bai gamsu ba, amma a haka sai an kai shi. To a lahira ba wannan. A lahira in ka ga mutum a cikin wuta, shi da kanshi ya da dan wuta ne. Kuma da ma an tashi daga an taso daga kabari, tun kan an yi shari'a duk wasu alamomi sun tabbata, kowa ya riga ya san makoman shi. Allah ta'ala ya ce ba za a saka maku ba sai da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kamar yadda aya ta gaba za ta faɗa mamu wato yadda Allah ta'ala zai tabbatar da shaida akan ɗan adam, shaidu masu adalci. Na'am.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون.
Allah ta'ala ya ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Inna ashabal janna, lalle ne ‘yan aljanna, al-yawma a yau, fi shughulin suna cikin wani irin shagali, fakihuna suna cikin farin ciki. Hum wa azwajuhum, su da matayensu, fi zilalin suna cikin inuwoyi na aljanna, alal ara'iki akan katihu na alharma, muttaki'una suna kishingide. Lahum fiha fakihatun, suna da ababen marmari a cikinta, walahum ma yad'un, kuma suna da duk abin da suka yi guri. Salamun qaulan min rabbir rahim, wato aminci ya tabbata a gare ku. Wannan magana ce daga Ubangiji wanda yake mai rahama. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku rarraba a yau ya ku masu laihi. Allah ta'ala ya ce inna ashabal janna, lalle ne yan aljanna, al yawma a yau, wato ashab su ne wato yan aljanna masu lizimtar zama cikin aljanna, kamar yadda yan wuta ake ce masu ashaban nar. Dan kalmar ashab tana nihin kenan waɗanda suke lizimtar juna, shi yasa abokai ake ce masu ashab saboda suna lizimtar junansu. To lalle ne ɗan aljanna, Allah ta'ala ya ce al-yawma a wannan yini na lahira, fi shugulin, ana karantawa shugulin da damma ga ganin, akwai ira'a da ake karantawa kuma da sukun. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Da haka suna cikin wato shagali. Shugulin a larabci shine shagaltuwa, shagaltuwa da wani abu, ya zama wani abu ya ɗauke ma hankali, ba ka tunanin wani. To ‘yan aljanna, ni'imomin da Allah ya masu cikin aljanna da ababen da Allah ya tanada na jin daɗi sun shagaltar da ‘yan aljanna, ba su tunanin sha'anin ‘yan wuta, ba ruwansu da tunanin ‘yan wuta, ko da cikin makusantansu akwai ɗan wuta, ko da cikin wanda suke ƙauna akwai ‘yan wuta, to suna cikin wato wani shagali da ya shagaltar da su wanda yake hana su tuno sha'anin ‘yan wuta. Allah ta'ala ya ce fakihuna masururuna farihuna, suna cikin farin ciki, suna cikin jin daɗi. Hum wa azwajuhum fi dhilalin. Allah ta'ala ya ce da su da matayensu suna cikin inuwoyi na aljanna, alal ara'iki muttaki'un, kuma suna kishingide akan katihu na gidan aljanna. Allah ta'ala ya ce lahum fiha fakihatun, a cikin aljannan nan suna da ababen marmari, kowane irin abin marmari, Walahum ma yadda'un walahum ma yatamannawun, ma'ana suna da duk abin da suke guri. Ma yadda'un, wasu sun ce daga iddi'a ne, shine wato karmanji. Yaka ce to duk abin da ɗan aljanna ya ce nashi ne, to ya zama nashi. Shi yasa aka ce walahum ma yadda'un, kamar a ce duk abin da suka yi karmanjan shi to an ba su nashi. Wasu malamai suka ce yadda'una wato daga da'awa ne, duk abin da suka nema. Suka ce da haka dai ma yadda'una ma yatamannawna, duk abin da suka yi guri. Kamar yadda ranar alkiyama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce za a ce ma dan aljanna tamanni, igurin abin da kake so. Shikenan yayi ta zane, yayi ta guri, ina son kaza, ina son kaza, ya ta zane, ya ta zane, sai ya gama zana abin da yake so, sai Allah ta'ala ya ce na baka abin da ka zana gaba ɗaya, da kwatankwacin shi, da kwatankwacin shi, da kwatankwacin shi, har limki 10. Wannan kuma aka ce shine ƙaramin ɗan aljanna wanda zai samu haka. Don haka walahum ma yadda'un, Allah ta'ala zai leƙo ‘yan aljanna da kanshi su gane shi, ya ce mashi salamun alaikum, su yi farin ciki, su ji daɗi, kowa ya ɗora kallon zatin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zama kallon Allah ya shagaltar da su game da dukkanin wani abin da ke cikin aljanna. Ba za su tuno da wata ni'ima ba ko wani abu a aljanna sai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shamaki tsakanin shi da su. Kuma idan Allah ya sanya shamaki tsakanin shi da su, to albarka ta Allah da ni'imomi da jin daɗi zai ƙaru ya wanzu sakamakon hasken Allah da ya leƙo su. Don haka Allah ta'ala zai ce masu, zai yi masu sallama. Shi sa aka ce salamun wannan ƙaulan min rabbir rahim, ma'ana magana ce daga Ubangiji wanda yake mai rahama. Wato ‘yan aljanna mala'iku za su ɗora yi masu sallama, Allah da kanshi zai yi masu sallama, za su ɗora yi ma junansu sallama, saboda dama gidan gida ne na aminci. Don haka za a yi ta jin salamun alaikum, salamun alaikum, illa ƙilan salaman salama. Mala'iku za su ce salamun alaikum bima sabartum. Allah ta'ala ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Wannan aya ita kuma wato Umar, wato tsawa ne za a yi ma mutanen banza masu laihi da mushrikai da Yahudawa da kafirai da sauransu. Idan aka taso a alkiyama, to mutane baki ɗaya da mutanen kirki da mutanen banza a tashin harko duka ana gama waje guda ko? To sai Allah ta'ala ya ce uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum, ku tattara azzalumai waje guda wa azwajahum da ire-irensu. Dan wa azwajahum nan da ba da matansu ba ne, a ina ba zancen mata ga azzalimi alkiyama. Dan haka a tattara su da ire-irensu, dan haka sai a yi gungu-gungu. Idan waɗannan su wato sarakunan moɗi ne, to duk wani ɗan moɗin duniya sai a haɗa su, a haɗa su waje guda. A haɗa ka ɗan moɗin na Chadi da na Niger da ɗan moɗi na Kamaru da na Uganda da ɗan moɗi na Philippines da ɗan moɗi na duka ƙasashen duniya. Kawai kaga mutane ba iri ɗaya ba, amma a haɗa su waje guda. Aikin nasu iri ɗaya ne. Mazinata sai a haɗa su waje guda. ‘Yan daba, ‘yan tasha, kowane irin lalatattu za a ɗora tattare su waje guda. Shine ma'ana ayar da ta ce uhshurul ladhina zalamu wa azwajahum. Ku tattara azzalumai da ire-irensu, kalolinsu. To haka nan Allah ta'ala zai masu umarnin cewa su hita daga cikin mutanen kirki. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Ku fita daban a yau, ya ku mujrimai masu laihi, ku fita daban, shine imtazu, ku rarrabe, ku hita daban. Na'am.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Allah ta'ala ya ce alam a'ahad ilaikum ya bani Adam, shin ban yi maku wasiya ba ne ya ku ‘yan Adam, Allah ta'budu shaitan, cewa kada ku bauta ma shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi maƙiyi ne a gare ku mabayyani, wa an i'buduni, kuma ku bauta mana ni kadai, hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki miƙaƙe.
Walaqad adalla minkum jibillan kathira, haƙiƙa ya batar da halittu masu tarin yawa daga cikin ku. Afalam takunu ta'qilun, shin ba kasance kuna da hankali bane? Allah ta'ala zai tambayi mushrikai, alam a'had ilaikum ya bani adam, shin ban yi maku wasiya ba ya ku ƴan adam, ban maku wasiya ba na ba ku umarni ta hanyar manzannin da na aiko maku, na ce maku kar ku bauta ma shaiɗan, kar ku mai ɗa'a, yi wa shaiɗan ɗa'a bauta mashi ne, na hana ku yi mashi ɗa'a. Innahu lakum aduwwun mubin, na ambata muku cewa shaiɗan maki ne a gare ku kuma mai bayyana kiyayya. Wa an i'buduni, kuma nace ku bauta mini ni kadai. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki miƙaƙe. Allah ta'ala zai tambayi kafirai, ya aka yi kuka yi kafirci, mushrikai, ya aka yi kuka yi shirka, ya aka yi kuka yi zalunci, ya aka yi kuka saba ma Allah, ba ku bi Allah ba har kuka cika littafin ku da baƙaƙen zunubanku, kuka zama tabbatattun ƴan wuta. Shin ko ban yi maku wasiya bane na ce kar ku bauta ma shaiɗan? Walaqad adalla minkum jibillan kathira. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa shaiɗan ya batar da halittu masu tarin yawa daga cikin ku. Wannan aya tana nuna wato lalle shaiɗan yayi ɓanna sosai, ya hallakar da halittu masu yawa. Kamar da alkiyama Allah ta'ala zai ce ma wato aljannu wanda suka taya shaiɗan aiki, ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-ins, ya ku taron aljannu haƙiƙa kun yawaita hallakar da mutane. Qad istakthartum min al-ins, kun hallakar da 'yan adam da yawa. Allah ta'ala ya ce laqad adalla minkum jibillan kathira. Allah ya ce afalam takunu ta'qilun, shin ba kasance kuna da hankali bane wanda za ku hankalta ku gano daidai da abin da ba daidai ba, ku gano hanyar kirki da hanyar bata? Na'am.
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah ta'ala ya ce hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun, wannan ita ce wutar jahannama wadda aka kasance ana yi muku alƙawalinta. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun, ku shige ta a yau sakamakon kafircin da kuka kasance kuna yi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, a yau za mu rihe bakunan su, wa tukallimuna aydihim, hannayensu su yi mamu magana, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kuma ƙawahuwansu za su yi shaidu game da abin da suka kasance suna aikatawa. Allah ta'ala idan aka tara halittu ranar alkiyama, aka tara su baki ɗaya, mutane da aljannu na farko da na ƙarshe, aka tara su a cikin hili ɗaya, Allah zai ma wuta umarni ta leƙo, sai wuta ta leƙo. Idan ta leƙo leƙowa guda, to hankali zai tashi, al'ummomi za su ɗora gugurhanawa a kan gwiwansu suna neman tsari a wajen Allah. To a lokacin nan ne sai a nuna musu ita, a ce masu hazihi jahannamu allati kuntum tu'adun, wannan ita ce jahannaman nan wadda aka kasance ana yi muku alƙawalinta. Islauha al-yawma bima kuntum takfurun, sai a ce makafirai ku shige ta a yau, ku ƙonu a cikinta sakamakon kafircin da kuka ɗora yi. Kaga kenan wato sakamakon kafirci, ita jahannaman nan sakamako ce ta mi ta kafirci. Allah ta'ala ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau za mu rihe bakunansu, wa tukallimuna aydihim, hannayensu za su yi mamu magana, wa tashhadu arjuluhum, kuma ƙawahuwansu za su yi shaidu bima kanu yakasibuna, game da abin da su kasance suna aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ambata a cikin wani hadisi cewa dan adam ranar alkiyama zai yi gardama, ya ce Allah, ai ka tsare ni game da yin zalunci. Ya ce to don haka ni ba na san shaidun kowa, ni da kaina nake so in makaina shaida. Sai Allah ta'ala ya ce eh, yau kai da kanka ka isa kama kanka shaida, kuma mala'iku na sun isa su zama shaidu. Kai kai ne shaidar kanka da kanka, amma mala'iku su shaidu ne. Don haka sai Allah ta'ala ya ce shaida. Yana tunanin a bashi dama ya magana da baki ya sheka ƙarya, kawai sai ga gaban shi sun fara magana.
Suna ta labartawa, eh, ya tafi da ni wurin kaza, yayi kaza, yayi kaza. A'a, ɗora mamaki, yana kallon gabbai suna ba da labari tiriyan tiriyan kan abin da ya aikata. Allah ta'ala ya magabbai umarni su ba da shaidu, a mahwatu umarni su ba da shaidu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka a cikin suratul Fussilat, wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Har ma za su ce mahwatunsu, me yasa kuke mamu irin wannan bakar shaida haka? Qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulli shay. Fatu za su ce Allah ne ya sanya mu muka yi furuci, wanda dama shi ne yasa dukkan komai yake furuci. Dama Allah ta'ala ne in ya ga dama ka yi magana sai ka yi magana, in kuma ya ga dama ba za ka yi magana ba. Ba wata dubara, ba wata hikima. In Allah ya hana ka magana ko duk inda za a kai ka likitoci ba su iya kwakwalo ma ita. Kaka magana hikima ce daga cikin hikimar Allah, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ba girman baki ba ne ke sa a yi magana, saboda raƙumi ya hi ka girman baki amma ba ya magana. Ba haƙori ba ne, ba halshe ba ne, duk abin da za ka tunawa cikin baki ba shi ba ne. Domin akwai dabbobi wanda suna da shi amma ba su magana ko? To don haka Allah ne yake ba da damar a yi magana sai a yi. Ba akwai mutane ba waɗanda kawai sai ga su ba su iya magana, tare da cewa duk suna da komi da komi irin wanda kake da. Don haka magana Allah ne yake ganin dama ya sa a yi magana. Don haka an taƙana Allahu alladhi an taƙa kulla shay. In Allah ya ce hannu ya yi magana, wallahi magana za yi. In ka ji Allah ta'ala ya tambayi duci, duci ya ba shi amsa, dama shi ne mai ba da damar a yi magana. Ko ka taɓa ganin wata salkan magana cikin jikin ɗan adam? A ce a aiwa ga ita ce nan asalin magana kenan, nan ne take fitowa, ba wannan hira. Magana kawai tsari ne na Allah ta'ala, in ya ga dama a yi, in ya ga dama kuma ba za a yi ba. Don haka da bakinka kawai sai Allah ya rihe bakin. Kafiri yana ƙoƙarin ya ɗuma, shi yake wai shi wayo gare shi shirga ma Allah ƙarya. Wasu malaman tafsiri sun ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, wannan zai faru ne bayan mushrikai sun fara magana, sun fara shirga ƙarya. Wannan kuma suratul an'am ta ba da labari ko za su yi tsaye gaban Allah su ga cewa Allah ya ce duk mai tauhidi ya je shiga aljanna. Ranar alkiyama mu shirka ba ta shi, shirka ba ta rana. In dai ka zo da shirka to shikenan kai an gama da kai. Don haka duk wanda ya zo da tauhidi sai a ba shi damar ya je shiga aljanna. Mushrikai suka kalli Allah bai karɓan uzurin wani, tauhidi kawai yake karɓa. Ita ce mu shi mu ma mu ce ma Allah mu ma mun yi tauhidi. Sai su je su yi tsaye gaban Allah su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Ce muna rantsuwa da Allah Ubangijinmu, mu wallahi ba mu zama mushrikai ba. Wannan duk mushrikan gayen mushrikan ne za su ci haka. Su ga munafukai sai sun dan gwada su ma sai sun gwada sa'a. Kamar da suratul mujadala ta ce ko yawma yab'athuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay. Allah zai tado munafikai ranar alkiyama, wai abin nan da suka saba nan duniya can ma sai su dan yi tasde su gani ko yana ko ya ba da. Sai su fara kokkolba rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa Allah ta'ala ce sai su dora mashi rantsuwa kamar yadda a duniya suke muku rantsuwa. Wa yahsabuna annahum ala shay, kuma su yi tsammanin su wata tsiya ce. Yi tsammanin wannan rantsuwai Allah za ta yi tasiri ko za ta iya wato shiga a wajen Allah kamar yadda suke samun shiga a wajen mutane in sun kulma rantsuwa. To wannan ba yayi ranar alkiyama wato yini ne na gaskiya. Zalika yawmul haqq faman sha'a attakhadha ila rabbih. Dan haka Allah ta'ala a lokacin da suka yi rantsuwa su Allah suka ce su ba su yi shirka ba. Sai Allah ta'ala ya ce to wa ke shaidunku? Su ce a mu za mu shaidun kanmu da kanmu. Sai Allah ce to koyi shaidu, shikenan sai a rahe bakin. Hannu ya yi shaida, gabbai su yi shaidu, hwatu su yi shaidu. Bayan sun gama shaidu, Allah ta'ala ya ce ni ma na gani lokacin da kuka aikata, kuma ga mala'iku na nan marubuta sun rubuci. Shikenan sai a buɗe baki. Bayan gabbai sun ƙara shaida sai a ba baki dama magana. To da an ba baki daman magana yanzu ba ƙaryatawa ba ce zai, saboda waɗanda suka ba da shaidu da su aka yi. Yanzu da an ba baki daman magana an buɗe shi sai ya ce kam Amma dai waɗannan gabbai wallahi kun bayar da ni. Ai dama saboda ku ne nake ta kokowa. Yanzu kuma ku da kanku kuka ce na aikata. Ku tare za mu shiga cikin mugun abu. Allah ta'ala ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau za mu rihe bakunansu, wa tukallimuna aydihim, hannayensu za su yi mamu magana, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, kuma ƙahuwansu su ne za su yi masu shaidu game da abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Akan wannan ayoyi za mu tashi a karatu na gaba idan Allah ta'ala ya nuna mamu. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, sunana mu su mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ku tambayi tambaya ta farko ke cewa malam assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alkunutu wadda ake yi cikin sallah dole ne mutum sai ya ɗaga hannu ko ba dole ba ne?
A ba dole ba ne, mustahabbi ne. Mustahabbi ne ɗaga hannu a wajen jumhurin malamai. Idan mutum bai ɗaga hannuwan shi ba ya bi mazhabar Hanafiya. Kenan a bisa magana mahi inganci shine cewa ana ɗaga hannuwa. In kuma mutum bai ɗaga ba kenan babu matsala saboda ba dole ba ne ba. Eh, na'am.
Na tambaya ta biyu ce rantsuwa da ake yi cikin message kamar a ce wallahi, yaya ne haɗarin ta yake?
Cikin message. To rantsuwa cikin message kamar rantsuwa ne wato da baka, saboda abinda mutum ya rubuta, rubutu shi yake zama madadin magana idan akwai tazara tsakaninka da wanda kake magana da shi. Don haka duk abin da ka faɗi cikin rubutu in dai kai ka rubuta to kai abin tambaya ne akan shi ranar alkiyama. In ka yi rantsuwa akan ƙarya ko akan daidai kenan tana da hukuncin tamkar kayi da bakinka ne. Na'am.
Na'am, tambaya ta gaba ce salamu alaikum. Yace malam da Allah ina son in san sunan ɗiyan iccen da ake ce ma azzabi. An ce ana so mai hadda alƙur'ani ya rinka ci yana wanke ƙwaƙwalwa. Shi ne ke son bayani kan wannan iccen.
To kenan yanzu ba tambayi cewa ba da gaske ne yana wanke ƙwaƙwalwa yake ko? Wannan har da kawai dai abin da yake so ya san sunan ɗan iccen. To zabib sunan shi busasshen inabi ake ce mai da Hausa. Muje.
Na'am. Tambaya ta gaba ya ce malam tambaya ita ce malam bal ta halatta ko haramun ce? Malam sai an tashi tsaye bal ta kusa hallaka mutanen Maraɗi sai an gama da addu'a.
To haramun ce ko halal ce ko? Asali balo asali ba haramun ba ce, halal ce. Amma tana zama haramun ne lokacin da ta haɗu da wasu abubuwa na haram. Amma matuƙar ba ta haɗu da wasu abubuwa na haram ba, to balo halal ce. Domin motsa jiki ne baya da matsala, musulunci bai haramta ba. Amma abin da zai sa ta zama haramun shine idan tattare da ita an zo da wasu abubuwa wanda shari'a ba ta yarda da su ba. Kamar ya zamana wanda yake balo yana yi da gajeren wando wanda yake iya rabin cinya. Kaga ƙato balagagge ya bayyana cinyan shi, wannan bayyana al'aura ne a musulunci, ba yarda ba. Sannan kuma ko kuma wandan da yake calam calam kamar yana talla al'auran shi ne ko? Kaga wannan shi haramun ne a musulunci. Idan ɗan balo yayi balo da irin wannan wadan to yanzu zai zama ya saba ma Allah cikin balon shi, yana da zunubi na rashin wato rihe al'auran shi da kuma bayyana tsiraicin shi. Balo takan iya zama haramun idan moɗi ta shiga cikinta, takan iya zama haramun idan ta shagaltar da mutum daga sallah ko kuma ta shagaltar da shi daga wasu ayyuka na wajibi. Amma matuƙar dai bata cakuɗu da wani abu ba wanda yake na haramun, to tana nan akan asali halal. Na'am.
Na'am, tambaya ta gaba ce malam idan an gama sallah ana ɗaga hannu a yi addu'a.
Daga hannu bida'a ne ko addu'a? Daga hannun bida'a ne ko sunna na san.
To idan an gama sallah ta farilla ko? Idan an gama sallar farilla zikiri ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babban abin koyi cikin ibadoji gaba ɗaya. Don haka ba a taɓa samu ba a riwaya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar farilla ya ɗaga hannuwan shi sama yana addu'a, babu wannan zancen a cikin littafin musulunci. Wanda kuma ya taɓa ganawa ko ya taɓa jin wani ya ga inda aka gani kenan muna buƙatar ganin wurin mu ma. Amma iya abin da muka sani shine cewa ba a taɓa samun riwaya ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallame sallar farilla ya ɗaga hannuwa yana addu'a. A in ya sallame sallar farilla zikiri yake, cewa yake astaghfirullah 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 Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram, da sauran zikirori. Yana karanta ayatul kursi, yana karanta qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nas. Idan azhar ce da la'asar da isha'i sai ya karanta kafa ɗaya ɗaya ɗaya. Idan magariba ce da asuba sai ya karanta kafa uku uku. To wannan shine zikirorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Yana subhanallahi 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 sau 33, yayi walhamdulillah walhamdulillah. Wannan shine abin da manzon Allah yake idan ya sallame sallar farilla. Amma daga hannuwa a yi addu'a wannan ya halatta a wajajen da wato ya halatta kai. Ma'ana a taƙaice wajajen addu'a kala biyu. Akwai wajajen addu'ar da aka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a kuma ya ɗaga hannuwan shi wajen addu'a. To nan kai ma sai ka yi koyi da shi, in ka zo addu'a a wannan wajajen sai ka ɗaga hannuwa. Akwai kuma wajajen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a amma bai ɗaga hannayen shi ba, to kai ma in ka zo wajajen ko ka yi addu'a ba za ka ɗaga hannaye ba. Amma kamar addu'a cikin balaguro, kaga an ce mai balaguro ana karɓan addu'an shi ko? To cikin balaguro za ka yi addu'a sai ka ɗaga hannayenka. Kaga addu'a bayan sallar nafila, in ka gama sallar nafila sai ka ɗaga hannuwanka ka yi addu'a sarranka. Kaga addu'a wato bayan gama ruwan sama, an ce ana karɓan addu'a sai ka ɗaga hannuwanka ka yi addu'a. Duk sauran wajajen da aka ce ana yin addu'a ko addu'a tana da mahimmanci, to za ka ɗaga hannu ka yi. Amma wajajen da dalilai suka zo suka tabbatar da manzon Allah ya addu'a a wajen bai ɗaga hannu ba, to nan ba daidai ba ne kai ka ɗaga hannu, domin shi ake koyi da shi cikin addini. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Dan haka bayan sallar farilla ba a taɓa samu ba manzon Allah sallallahu ya ɗaga hannu yana yin addu'a. Saboda haka ba shi ba ne daidai. In musulunci za ka yi, in addinin musulunci za ka yi, to sai ka yi koyi da shi. Bayan sallar farilla zikirori ne ake, sai ka ɗora yin zikirori. In buƙatoci gare ka da yawa, to akwai wajajen addu'a da dama, sai ka je can kai. Kaga ana addu'a cikin sallah. In aka yi tahiyya kamar a sallame sallah ana addu'a. To ana ɗaga hannuwa ko ba a ɗagawa? Ba a ɗagawa, amma ana yin addu'a. Manzon Allah ya addu'o'i nan wurin. Sannan ana addu'a cikin sujada. Manzon Allah ma ya kwadaitar da a ɗora addu'a cikin sujada. Ana ɗaga hannuwa nan ko ba a ɗagawa? Ba a ɗagawa, saboda manzon Allah bai ɗaga ba. Manzon Allah yana addu'a cikin huɗubar juma'a ko ba ya addu'a? Yana addu'a. Ana ɗaga hannu? Manzon Allah ba ya ɗaga hannu shin yana addu'a cikin huɗubar juma'a. Ɗan yatsa ne aka rawaito yana ɗagawa haka. Amma cikin huɗubar juma'a idan aka yi addu'a ta roƙon ruwa, dan akwai addu'a roƙon ruwa da ake yi a cikin huɗubar juma'a ko? To in aka zo addu'ar roƙon ruwa a cikin huɗubar juma'a, to nan ya halatta liman ya ɗaga hannun shi, ma musu ma su ɗaga hannuwansu. Saboda manzo Allah sallallahu a hudubobin shi na juma'a da ya zo roƙon ruwa ɗaga hannuwan shi yayi. Amma inda ba roƙon ruwa ba to bai ɗaga hannuwa. To wannan shine a taƙaice. Na'am.
Na'am. Tambaya ta gaba ce, malam ina neman alfarma dan Allah a koya mun sallah. Malam wallahi duk sallar da muke yi ta gado ce.
To babban magana. To kaga koyi sallah karatu ne mai faɗi ko? Mai girma. Amma tun da ka ce kana neman alfarma, kaka ce ba amma alfarma ba. Idan musulmi ya zo sallah zai fuskanci alƙibla. Fuskanta alƙibla shine abu na farko da za ka yi bayan ka yi arwalla mai kyau. In ka fuskanci alƙibla, ɗan yatsun ƙahuwan ka su ma so ake fuskanci alƙibla, ba kamar yadda su suke tsayuwar sallah ba cikin mu ko? Waga kafa ta nihi caɗo, waga ta nihi kwararawa. A'a, ba haka nan ba ne ba. Kenan ɗan yatsun su ma na ƙahuwa So ake ka huskantar da su su kalli alƙibla. Kamar yadda huskarka ta huskanci alƙibla, ƙirjin ka huskanci alƙibla, to yatsun ƙahuwanka su ma ka aje su tsaf su huskanci alƙibla. Kuma sai ka buɗe ƙahuwanka buɗewa ba wadda ta wuce iyaka ba, kuma ba tare da macewa ba. Sannan wato in ka yi tsayuwa mai kyau, to nan wurin sai ka yi kabbara. Kenan huskanta alƙibla shi dole ne, da ka kauce ma alƙibla tun daga nan ka kauce ma sallah. Sai ka yi kabbara wadda ake ce mata takbiratul ihram ko kabbara harama. Ita kuma kabbara harama ana son wajen yinta na farko dai ka bayyana, ba a yin ta cikin zuciya. Duk wanda ya kabbara harama cikin zuciya bai bata yi ba. Ko da ana cikin sallah ne ka zo ka tar da liman yayi ruku'i sai ka zo ka tafi, a baka shiga cikin sallah ba kawai. Ita kabbara harama dole sai an bayyana ta. Wal jaharu biha ko haka malamai suke cewa na fiqh, dole sai an bayyana ta. Sannan abu na biyu, dole sai an ɗaga hannu wajen yinta. In kai kabbara harama baka ɗaga hannu ba, bata yi ba. Sannan abu na uku, dole daga tsaye ake yin ta. In ka yi ta daga zaune ko daga duke ko daga kicce ko kuma daga wato ko kuma daga sunkuye, to bata yi ba. Daga tsaye kikan ake son ka yi kabbara harama. Wajen ɗaga hannuwan kuma kana da damar ka fara ɗaga hannuwan sannan ka yi kabbara, ko ka fara yin kabbare sannan ka ɗaga hannuwan, ko kuma ka yi tare. Ma'ana kana iya ɗaga hannuwa sannan ka ce Allahu akbar. Kana iya ka fara yin kabbara Allahu akbar sannan sai ka ɗaga hannuwa. Sannan kuma kana iya ɗagawa tare. In kuma an ɗaga hannuwan so ake a zo da su setin kafaɗu ko setin hudojin kunnuwa. A gurguje kenan bayan kayi haka akwai addu'a buɗe sallah. Wa alaikum salam. Sai su yi haka? Eh, subhanallah. Wannan to mutane suna yin abubuwa da yawa gaskiya. Akwai ma wanda sai yayi kamar zai yi addu'a ko? Kamar zai yi addu'a. Wani kuma sai ga yayi wani juyi haka da hannuwa. Kowa da irin abubuwan da suke yi. Mutane suna ta yin abubuwa da yawa a nan wurin. Shi yasa kenan kamar yadda ya faɗi ya ce sallar mu dai ta gado ce yawanci muke yi ko? Yawanci ta gado ce haka nan ne. To kenan in mutum yayi kabbara harama ɗaga hannuwa, a da ka yi kabbara harama dama ka ɗaga hannuwan, to in ka sabke su babu inda zaka kai su sai akan ƙirjinka. Zaka ɗora su bisa kan ƙirji, kuma yadda ake ɗorawa hannun dama shi yake sama ga hannun hagu. Kenan ko dai ka ɗora haka ba tare da ka riƙe ba, ko kuma ka yi ƙabudu ka riƙe haka. Kenan kowane kai yayi ɗorawa ana ɗorawa, riƙewa ana riƙewa. Riƙewan kuma wuyan hannu na ake riƙewa, sai ka ɗora akan ƙirjinka idan kan riƙe. Sannan in ka saki hannuwanka haka, to duk duniya sai ka yi lalabe ka lalabo wani annabi kake koyi da shi. Tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi wanda ya taɓa sallah ya saki hannun shi. Mu dai bamu taɓa ganin wannan, bamu taɓa ji ba sai cikin tatsuniya. Cikin tatsuniya wannan ana cewa wai annabi ne wata rana cikin shi yana ciwo yi kaza, wannan tatsuniya ce. Amma in banda tatsuniya a dai karatu mutum bai iya kawo wani annabi wanda ya taɓa sallah da hannaye saki. Ba irin sallah annaba ba ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba haka annabawan Allah suke sallah. Haka sai dai zamana ko dai da wani malami ne kake koyi ko kuma da wani mutum daban, amma ba dai annabi ba, ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in yana sallah yana dora wanda suka yi sallah tare da shi suka ba da labari, irin su Wa'il ibn Hujr a cikin hadisin shi ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yusalli wa wada'a wa yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadri. Wa'il ibn Hujr ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ya dora hannun shi na dama akan hannun shi na hagu akan ƙirjin shi. Ba haka bisa ƙirji. To sannan in ka dago ma daga ruku'i, bayan ka yi ruku'i ka dago sami Allahu liman hamida, to nan ma za ka mai da hannunka wato abin nan. Nan da wasu nan wurin akwai saɓani na malamai na sunna, wasu malaman sunna suna cewa saki ake nan wurin, wasu suna cewa Ibn Uthaymeen Allah yi mai rahama a cikin wani littafi nashi mai suna Kitabul Ilm yake cewa wannan mas'ala, ya ce mas'ala ce wadda akwai saɓani cikin ta, amma ba mas'ala bace babba wadda za a dora ganin laihin juna. Wanda ya taso daga ruku'i ya riƙe hannun shi ba matsala, wanda kuma ya saki ba matsala. Yace amma in za a bi diddigi na ilimi a tantance abin da ke daidai, to riƙewa in an taso daga ruku'i shine gaskiya, kuma shi dalilai suke goyon baya. In ji Ibn Uthaymeen Allah ta'ala yi mai rahama a cikin wannan littafin nashi da ya magana, ya ce kenan inda za a zo a yi wato zuban ƙwarya na ilimi a kawo dalilai, To za a ga cewa abin da ke daidai shine in mutum ya ruku'i ya dago ya mai da hannuwan shi ya riƙe. Ya ce domin manzo Allah sallallahu ba a taɓa samu ba a tarihi yana tsaye ya saki hannuwan shi haka, matuƙar dai yana tsaye. To amma su kuma malaman da suka ce saki ake cewa suka yi, ai hadisin da ya ce manzon Allah yana ɗora hannun shi na dama akan na hagun akan ƙirji, suka ce kamin ruku'i ne, amma ba mu samu cewa ba bayan ruku'i yana riƙewa. Da haka dai a taƙaice wannan mas'ala ce karama, in kaga mutum ya riƙe ba matsala ba ne, in kaga ya saki wannan ba matsala ba ne, bayan dagowa daga ruku'i wannan ake magana ko. To kuma in kana neman daidai, abin da ke daidai ciki shine riƙewan shi ma shine ya zama daidai. Yayi du'aul istifta, addu'a buɗe shalla, subhanakallahumma bihamdika, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, ko kuma wajjahtu wajhiya. Ita addu'a buɗe sallah kala kala ce, kowace mutum ya iya yayi babu matsala. Sannan kuma in mutum bai iya ba, ba a cewa sallar shi ta ɓaci idan bai yi ta ba. Kenan an so a yi ta, bayan an yi ta ne sai ka yi a'uzu da bismillah cikin zuciya. Idan sallar da ake bayyana karatu ne sai ka fara bayyana karatu, in kuma wadda ake sirrantawa ce sai ka ci gaba da karatu a sirrance. Amma yana da kyau mu sani in sallar da ake sirranta karatu ne, to sirrantawa ba wai ka zo ka yi gum kamar kunku shine sirrantawa ba. A'a. Sirrantawa yanda manzon Allah yake sirranta karatu a cikin sallah shine lebunan shi suna motsawa, aka ce geman shi yana motsawa in yana karatun sirri a cikin sallah. Ko ma ina ne, duk inda ko zikiri ko tasbihi wanda ake a ruku'i ko sujada, to ana son lebunan ka su dora motsawa da karatun. Kuma kar wajen motsa lebunan ka wuce iyaka. Ka san mutum wani bibi zama kurum, an ce motsa lebo sai ta gaye subhanakallah, a'a, an ce kuma kaza kaza, a'a, shi motsa wannan ka motsa lebunan ka su dora motsa da karatun, ba sai ka huddo shi ba, su dora motsawa kadai, kenan kana sirrantawa. Sannan ka karanta Fatiha. Karatun sallah irin na manzo Allah sallallahu in yana karanta Fatiha baya gangame awi. Mu ne da sauran limamai in kaji muna sallah sai kaji muna haɗe awi ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. A ba irin na annabi ba ne. Manzo Allah sallallahu in yana sallah bai taba game wasu ayawi guda biyu na suratul Fatiha a cikin sallar shi. Kenan ɗaya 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 yake karanta su daki daki. Kuma har ma wasu sahabbai suke cewa in ya karanta aya har sai ka fassara ta kamin ya karanta ta gabanta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi yake karatun Fatiha a sallah. Dan ga da ka zo kai kamar ana camaka ka zo kudo da gudu, to wannan taka ce irin sallar ka ce. Idan ka ce wala dalin sai ka ce amin, su ma mamu su ce amin in tare da mamu kake. Sannan sai ka zaɓi sura matsakaiciya ka karanta, ya danganta daga sallar da kake. A taƙaice kenan in sallar asuba ce ko azahar an so a tsawaita ta, in kuma sallar la'asar ce ko magariba an so a gajarce ta, in kuma sallar isha'i ce an so a yi ta tsaka-tsakiya, ba doguwa ba ba gajera ba. Manzon Allah ya yi wasiya ga dukkanin limammai, in dai mutane za ka ja sallah to ka kiyaye haƙoƙinsu. Yana cikin kiyaye haƙoƙinsu kakka tsawaita musu. Ka ɗora karanta wa shamsu da haha in ji manzon Allah, da sabbihi isma rabbikal a'la, da wallaili idza gasha, da wadduha, ya zama su ne surorin da kake yawaita karantawa saboda daga bakin manzon Allah ya faɗi su. Yace duk in zaka ja mutane limanci ka ɗora karanta su. Amma kaga ka jawo wata sura wadda kai baka yi da kai ta ƙarshe ba, kuma sannan baka, manzon Allah bai taɓa jan wata sura ba ya tsaya tsakiyanta a cikin sallah. Sallah irin ta manzon Allah sallallahu kullum in ya kamo sura farko sai ya kai ta ƙarshe. Kai kenan yana nuna ma ba surori dogaye ba ne ake son ka zo ka jawo. Manzo Allah bai taɓa ebo tsakiyar wata aya ba a sallolin shi na farilla, sai sallar nafila ta raka'atan al-fajr wadda aka ce yana karanta qulu amanna ko yana karanta qul ya wali da sauransu ko qul ya Ahlul kitabi. Amma karanta sura a tsakuro nan wurin, a tsakuro nan wurin, wannan yawon sai ka ji wata ya je can tsakiyar bakara ya ɗebo daga tsakiya tsakiya ya karanta kamar aya uku. Yanzu kuma in ya zo raka'a ta biyu kuma sai ka dawo, sai dawo tsakiyar suratul kahfi. Haka kenan ba haɗi tsakanin su. To ba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace wannan sallah. To a taƙaice dai kenan idan mutum ya gama Fatiha da sura sai ya yi mi, sai ya tafi ruku'i, yayi kabbara Allahu akbar, tare da kabbara yana zuwa ruku'i. Idan yayi ruku'i ana son bayan shi ya miƙe, kan shi ya tashi da daidai da bayan shi, ya zama daidai, kan shi ya tashi daidai, ba doro ba kwari ba lomaka, kenan ya zama ya miƙar da bayan shi sosai. Sannan ya zama hannuwan shi, yatsun hannuwan shi ya baje su bisa gwiwan shi, ba dunkule su ba ake yi, a baje su ne ake haka bisa gwiwai.
Sannan kuma wato ya zama kar ya bari nan gehuhukan shi su dora taɓa, wato damatsan shi su dora taɓa gehuhukan shi cikin ruku'i, a ya buɗe. Sannan sai ya ɗora cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko kuma ya ƙara da wa bihamdihi, ko kuma wani zikirin daban, akwai zikirori daban wanda ake karantawa cikin ruku'i. Sai ya ce sami Allahu liman hamida, ya faɗa haka, sami Allahu liman hamida, yana mai ɗagawa. Sami Allahu liman hamida, liman yana iya cewa sami Allahu liman hamida, shi ma mamu yana iya cewa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. In kuma mamu ya ga dama ba sai ya ce sami Allahu liman hamida ba, in liman ya ce shi sai ya ce rabbana wa lakal hamd. In kuma ya ce daidai, mamu da liman duka za su iya cewa sami Allahu liman hamida, ina rabbana wa lakal hamd. To rabbana wa lakal hamd ita kuma kala huɗu ce. Ka iya cewa rabbana wa lakal hamd, ka iya cewa rabbana lakal hamd, ka iya cewa allahumma rabbana wa lakal hamd, allahumma rabbana lakal hamd, kowace ka faɗi cikin hudun tayi. Kenan sai ka ƙara hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, kuma wannan ba ita kadai bace, akwai wasu zikirorin daban, kenan kana iya ƙarawa da su idan ka iya. Kenan ka ɗago daga ruku'i ko, yanzu sai ka tahi zuwa sujada. To in mutum ya ɗago daga ruku'i, ai can in mutum ya kabbara harama, na mance ban ambata aza hannuwa ba ƙirji ko? Na'am, sai mutum wato bayan yayi haka nan, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ka dago sai ka tahi zuwa sujada. Kana mai yin kabbara. To a nan wurin wajen tahiya sujada gwiwai ake fara kaiwa ko hannuwa? To shi ma nan wurin saɓani ne, amma abin da ke daidai wanda dalilai suka tabbatar gwiwai su ne ake fara kaiwa. Sai ka fara kai gwiwanka masu albarka su fara kaiwa ƙasa, sannan sai ka biyo da baya da jikinka. Sannan a wajen sujada, sujada tana da karatuttuka da yawa, kamar da yadda da a gurguje nake tahiya. Gabbai guda bakwai ne ake son sai sun yi sujada sannan sujada ka ta yi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumi. Goshi shine gaba na farko, shi kuma goshi tun daga na har zuwa hanci ba baki ciki. In abin ya kai ga baki to wuce iyaka ne kai. Don haka daga goshi sai hanci shine gaba na farko. Gaba ta biyu shine tafin hannunka na dama. Gaba ta uku tafin hannunka na hagu. Gaba ta huɗu gwiwarka ta dama. Gaba ta biyar gwiwarka ta hagu. Gaba ta shidda shine yatsun ƙahuwanka cikin su. Amma yanzu a ce wanga yatsun ƙahuwa ne ko, to nan cikin su nan ne ke yin sujada, ba wajen su ba nan gurin. Don haka sannan na hagun kaga bakwai kenan. Sai sa in kai sujada su yatsun ƙahuwanka so ake ka ta kwankwahe su haka, wai su ma yatsun su huskanci alƙibla ake so cikin sujada. Ka ta kwankwahe su haka su huskanci alƙibla. Sannan kuma game game ƙahuwan naka za ka yi, ba buɗe su ba. Sannan nan sai ka buɗe hannuwanka. Hadisi ya tabbata cewa idan manzon Allah ya sujada yana buɗe hannuwan shi, sahabbai suka ce har ana cinkayen hasken hamattan shi sallallahu alaihi wa sallam. Kisa kake ganin wasu ɗaliban ilimi in suna sallah sai abin ya baka mamaki irin da suke babban karewa sosai. To ƙoƙarin a yi irin yadda manzon Allah yake ne. Wani kuma cikin sawu zai zo yana takura ma mutane. Wannan kuma rashin fiqihu ne. Don haka wato in kai kaɗai kake sallah ya sha bamban da in cikin jama'a kake sallah. Cikin jama'a ba yiwa daga sallah kawai ka ɗora sanya wasu cikin kunci da damuwa. A wani yake yana buɗar yi ma magana. Wani sallah in ka mai wata babban ƙara nan sai ka ga yana da haka yana kallon ka. Yana buɗe ya ma magana. Amma dai girgiza kai kawai ya ƙyale ka. To tun daga ma wajen haɗa sahu wani yake ba mutane wahala ko? To don haka wato ba a takura ma mutane daga ƙoƙarin gyara sallah. Idan ka yi sujadan ka mai kyau, sujada dai tana da karatu da yawa, lokaci bai isa yi bayani sosai akan sujada. To in ka yi sujadan ka mai kyau, sai ka ɗora cewa yatsunka waɗannan na hannuwa yana da kyau ka tabbatar da su ma alƙibla suke kallo cikin sujada. Kenan za ka ɗora su haka su fuskanci alƙibla, kuma game ba buɗe ba, ba dunƙule ba, kuma ba za ka maida su can baya ba. Kamar yadda wani mutum in bai sanya taɓa ƙasa ko yana da ɗan buhun shi ko tabarma sai ga ya tattamuke, a wannan ba sujada ba ce kake. Haka za ka ɗora su ka shinhuɗa tafiffukan. Sannan in ka shinhuɗa tafiffukan hannuwanka ba a son wannan gaɓai ta hannu ya zama ta taɓo ƙasa wajen sujada. A'a, su dai ne kawai tafiffukan na hannu su fuskanci alƙibla. Sannan sai ka ɗora kanka nan tsakiyansu ko kuma gabansu kaɗan. Sai ka ɗora cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko kuma wani zikirin daban wanda ake karantawa cikin sujada ko addu'o'i. Sannan sai ka ɗago daga sujada ka ce rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, ko kuma wani zikirin daban wanda ake yi. Sannan sai ka ƙara komawa sujada ka yi kwatankwacin waccan sujada. To raka'a guda ta cika, sauran sallolin ma haka nan ne.
Na'am. Sai tambaya ta gaba ya ce malam, Mutum yana iya yin azkar na sahe da na murice ya jam'i, kenan ya game da iyal uwayen shi da ƙannan shi da magajin shi duka wasu wannan zikiri da ake yi na azkar na sahe da murice.
Ya game su ya masu.
Ya game musu ba duka. Ya jam'i, ya jam'i ya zo yin zikirin kenan ya jam'i baki ɗaya duka musu.
A kamar ya yi jam'i ya tattara su tare yana yi suna amsa ko su yi tare, ko kuma yana nihin ya sanya da su ciki ya masu.
Musu ba, ya sa ciki kenan.
Ya sa su cikin zikirin nashi. To, wannan dai karatun ni ban san shi ba. Abinda na sani dai shi wannan zikirin na sahe da maraice kowa yana yi ma kanshi ne. Da nan za ka yi ma kanka ne. In 'yan yara ne, 'yan yara waɗanda suke 'yan ƙananu, to babu laihi lokacin kwana ana yi musu zikirorinsu. Da na ɗora nema musu tsarin Allah, su wannan ana yi musu. Amma manya waɗanda suke iyaye ko kuma ƙannai da magajiye ka ce za ka haɗe da su ciki, to wannan Allah ta'ala alam.
Na'am, tambaya ta gaba ce malam, sahun sallah diddige ake daidaitawa ko yatsun ƙafa ake daidaitawa?
Sawun sallah ana son a daidaita sawu sosai, wajibi ma ne daidaita sawu. Ana haɗa ba yatsa da yatsa ba ne kaɗai ake son su game, kamar yadda yanzu na faɗi ai tun tsayuwar sallan ma ne wasu sun ɗauka yatsu ne ko kawai ake ba juna. A tun tsayuwar sallan ne wasu ba su iya ba. Tsayuwar sallan nan yatsun ƙahuwan ka za su fuskanci alƙibla, kuma ƙafar ka za ka daidaita ta. In kai tsayuwar sallah mai kyau, sawu zai tashi da kyau. Yayin rashin yin tsayuwar sallah mai kyau ne yasa sawun bai daidaituwa. Kenan ana son ijiyar sawunka ta haɗu da ijiyar sawu wancan ta daidaita. Sannan ana son ka haɗa da ka haɗa su haɗu. Sannan ana son duk wata ƙofa tsakaninku ko wata tazara ku rihe ta. Haka nan ne ake yi wajen Daidaita Sahu. Kenan ana haɗa diga-digai da ijiyar sau da ka haɗa da ka haɗa. Na'am. Wa alaikum salam wa wajen liman yana kallon gabas. A duk wanda ya kauce ma alƙibla ko cikin mamu ne sallar shi bata yi ba. Kauce ma alƙibla wannan ba abu ba ne wanda kai za ka yi liman ya ɗauke maka. Idan zama da liman shi yana kallon alƙibla, mamu baya kallon alƙibla, to shikenan mamu ya tashi tutar babu. Kenan fuskanta alƙibla sharaɗi ne cikin sharaɗin sallah, dole sai da shi sannan sallah take cika.
Sai tambaya ta ƙarshe ce malam, muna bara addu'a sai an tashi tsaye a yi matasa addu'a.
To Allah ta'ala ya karɓa muna baki ɗaya, ya ba mu asiri, kuma matasa baki ɗaya Allah ta'ala ya shiryar da su, ya ɗora su akan daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sarƙar da alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da sauran ƙasashen al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ta'ala ya sa wannan damunar da take fuskanto mu ta zamo damuna wadda take cike da alkhairi. Allah ta'ala ya karɓa mana addu'o'in mu baki ɗaya, bukatocin mu na alkhairi Allah ta'ala biya mu su baki ɗaya, wanda suke marasa lahiya a cikin mu Allah ta'ala ya ba su lahiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwan mu da ma'aikata masu ayyukan hannu a cikin mu da kuma ɗalibai masu karatu, Allah ta'ala ya ƙara musu basira da hasken ilimi. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayen shi masu tsarki ya shiga cikin al'amuran mu baki ɗaya da rahaman shi. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifuna, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.